Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 33 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Duk na san da abubuwan da kika faɗa kuma na yi imani da su. Sai dai ba za ki gane ƙuncin da nake gudanar da rayuwa a cikinsa ba. Cikin ƙirjin nan na akwai tarin damuwoyin da ba za su faɗi cikin kalmomin bakina ba. Hurriya, ina da damuwa da yawa, sai dai ban san da wanda zan tattauna ba. Babu wanda zai saurare ni balle ya fahimci raunin da nake ciki. Idanuwanta tab da hawayen tausayin ta ce, na shirya sauraron ka yallaɓai, matuƙar zuciyarka za ta amince ta sanar da ni sirrinta. Kallon ido cikin ido ya mata yana ɗan taune leɓensa kafin ya kawar da idonsa tare da cewa ba na son na gama tarwatsa miki farin cikin da ya rage miki a rayuwa. In har hakan ya faru ba zan taɓa yafewa kaina ba. Ke da iyayenku kun sadaukar da abubuwa da yawa a kaina. Mahaifiyata da kuma masarautar nan. Ba na son ki ƙara faɗawa cikin wani ƙuncin da ya fi wanda kike ciki a yanzu. Yallaɓai, don Allah. Da hanzari ya ɗaga mata hannu, bar wannan magana. Za ki iya komawa ɗakin ki. Yana ƙarasa zancen ya miƙe da nufin shiga banɗaki. Zancen da ta ɗora da shi cikin zub da ƙwalla ya sanya shi tsayawa cak. Ina son sanin damuwarka a matsayina na matarka wacce ka biya sadaki aka ɗaura mana aure a gaban ɗimbin jama'a. Gabansa ne wani mummunan faɗuwa. Ya salwantar da aƙalla mintuna 3 haka kafin ya ce, zan sanar da ke amma ba yanzu ba. Yana gama faɗin hakan ya doshi ƙofar banɗaki. Nana ya ajiye zuciya Amira ta sauke hawayen da suke idanuwanta suka sauko a kan fuskarta. Tsaye yake bakin ƙofar banɗakin ba tare da ya shiga ba, ganin bata fita ba ya sanya shi juyowa. Turus ya yi ganin ta zaune ko motsawa ba ta yi ba, illa ma hawayen da take sharewa. Nauyi sosai ƙirjinsa ya masa. A karon farko cikin rayuwarsa yau ya ga wanda ya nuna tsananin damuwa akan damuwarsa. Takowa ya tsuguna a gabanta. Kukan me kike yi? Babu, ta amsa mishi a gajarce tana ƙoƙarin tsayar da hawayen da suke ambaliya a fuskarta. Bata yi aune ba ta jawo ta ji lallausan fatan hannunsa saman kuncinta yana share mata hawayen. Sai da ya goge mata su tsaf ya riƙo hannunta ya miƙar da ita. Mu je na raka ki. Har ƙofar ɗakin ta ya kai ta ya buɗe ƙofar ya mata alama da ido akan ta shiga. Cike da kunya ta ce, sai da safe, a tashi lafiya. Allah ya kai mu. Sai da ta shige ya ja ƙofar ya rufe yana jin wani abu yana yawo a cikin jikinsa. Sai da ya fara leƙa ɗakin umminsa ya koma nasa. Raya daren ya sosai yana nafila sai kusan asuba ya kwanta. Sai dai sam bacci ya ƙi ziyartar idanuwansa sai faman juyi yake yi. Kalaman Amira sun yi tasiri a jikinsa sosai fiye da tunaninsa. Haka har aka yi sallah asuba ya fita ya je sallah. Bai haɗu da su Khalil ba. Dan ana idarwa ya fita. Tsaye ya iske Mardiya cikin falon tana kai mari daga bango zuwa bango. Ganin shigowarsa ya sanya ta nufarsa. Ba zan ƙara kwana a cikin sashin nan ba, ka sake ni. Tsaki ya buga ya wuce ya haura sama, karatun Alkur'ani ya soma ya sai da 7 ta yi sannan ya tashi. Kasancewar sai ƙarfe 10 zai fita ya saka shi ya ɗauko laptop ɗinsa ya soma rage ayyuka. Sai da ya tattara duk abin da yake buƙata sannan ya tafi sashin umminsa. Wanka ya mata ya shirya ta tsaf ya sauya zanin gadon ya gyara mata gashi. Ya zauna yana yanke mata farce. Sallama Amira ya ja hankalinsa zuwa bakin ƙofar. Plate ɗin abin kari ta shigo da shi ta ajiye a kan tebur ta ɗauko rubutun addu'o'in da Ummi take sha ta ajiye su kan tebur. Barka da safiya yallaɓai. Kansa ya jinjina. Waye ya wannan girkin? Ni nai. Yaushe kika tashi kika yi? Ban daɗe da kammalawa ba. Mai da dubansa ga Ummi yayi. Allah ya saka da alkhairi. Cikin satar kallon ta ce, amin. Akwai saura idan kana buƙata. Abincin ya bi da kallo, wannan ɗin ma ya isa. A fito lafiya Amira ta masa ta tashi ta fice. Da kansa ya ciyar da Ummi sannan ya bata ruwan rubutun duk da tana furzo shi. Shayi kawai ya haɗa ya sha kofi da ya koma ɗakinsa. Shiryawa ya ɗauki jakar laptop ɗinsa, wayarsa da kuma makullin mota ya fito. Babu kowa a falon, an gyara ko'ina tsaf, ƙamshi da sanyin AC ya gauraye ko'ina. Ƙofar fita ya nufa ya murɗe ƙofar ya ji ta a rufe.
Da mamakinsa ya ƙara murɗawa, ya tabbatar a rufe take. Ƙarar karkaɗa makulli ya ji daga bayansa da ya sanya shi waigawa. Mardiya ce tsaye a ƙofar ɗakin tana karkaɗa makullin da ke hannunta. Babu inda za ka je, muna nan zaune da kai. Har sai ka bani takardata tukunna za ka fita. Kallo guda ya mata ya ɗauke kansa yana faɗin, bani makulli na fita. Shewa ta yi tana watsa mai harara. Ba zan buɗe ba, babu inda za ka je, muna nan tare har sai ka sauwaƙe mun. Haɗe fuska yana fuskantar da kyau. Cikin haɗe fuska tamkar magariba. Ya tsaya yana faɗin, ba zan yi doguwar magana da ke Mardiya, ki buɗe ƙofar nan. Dogon tsaki ta ja tana banka mishi harara tare da isowa cikin falon ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana karkaɗawa. Sosai ransa ya tunzura, ɓacin rai yana turnuƙe masa maƙogwaro. Nufo ta yayi ba tare da magana ba, ya damƙe hannunta ya fizge ki ɗin. Da hanzari ta miƙe ta sha gabansa ta ture jakar laptop ɗin da ke saƙale a kafaɗarsa. Umar, idan ka cika ɗan halak ka sake ni, ka sake ni, dan wallahi ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Kai mai ƙaunar ka ma ba na son sa, balle kai da kanka. Ba na hanya, ba zan bayar ba. Tana rufe bakinta ta ji ya cinye ta ya cilla ta kan kujera. Ya nufi ƙofar ya buɗe ya fice. Cikin tsananin ɓacin rai ya faɗa motar ya fige ta da mugun gudu ya bar gidan. Ko da ya isa wajen aiki ya daɗe zaune cikin mota kafin ya fito ya shiga ciki. Kansa sai ya wuce ɗakin da yake gabatar da shirye-shirye domin har lokaci ya fara ƙurewa. Zuwa ƙarfe 12 ya fito don shirin na tsawon awa 2 ne. Yana fitowa ya wuce ofis ɗinsa dafe da kansa. Jin ana buga teburin gabansa ya sanya ya ɗago kansa. MD ne tsaye a gabansa yana bin shi da kallo. Miƙewa ya yi kansa a ƙasa ya ce, yaushe ka shigo yallaɓai? Koma ka zauna. Komawa ya zauna yayin da shi MD ya zauna a bisa kujerar da ke kan teburin. Me yake damun ka ne Umar? Abun da ka sani ne dai, ba wani sabon abu ba ne. Yi shiru MD ya katse shi ya gyara zamansa ya matso da kujerar. Ya ce, bayan abun da na sani tabbas akwai wani abu, menene damuwarka ne Umar? Babu wani abun da yake damuna yallaɓai, ya furzar da iska daga bakinsa. Komai ya fita daga raina, na rasa inda zan tsoma raina na ji sanyi. Tun da aka ɗaura wannan auren hankali na ya kasa nutsuwa waje guda. Tun lokacin da aka shigo da Mardiya a matsayin matata ta ƙi barin hankulanmu ya kwanta. Sai ikirari take yi akan na sake ta. Na rasa yadda zan yi da ita domin na yi wa mahaifinta alƙawarin zama da ita komai wuya komai rintsi. Shiru MD yana nazari sai can ya ce, dole damuwa ta bayyana ƙarara a fuskarka. Sai dai ina son ka sani komai tsanani yana tare da sauƙi. Sannan komai mai wucewa ne, wataran sai labari. Ka ci gaba da haƙuri kana lallaɓa ta har ta fahimci kai ɗin mai biyayya ne. Kuma kana son ta. Takaitaccen murmushin da ya tsaya iyakar leɓɓansa Yarima yana shafa sajensa. Lallaɓawa fa ka ce yallaɓai. Ba na tunanin akwai wasu kalamai na rarrashi ko lallami da zai sanya Mardina ta rusuna. Shi ma MD sai da ya murmusa ya ce, ai a rashin kiran karen bebe yake ɓata, kuma an ce a rashin tayi akan bar arha. Kawai ka gwada, wataƙila a dace. Ba don maganganun MD sun samu matsuguni a cikin zuciyar Yarima ba ya kaɗa kai tare da cewa zan gwada, amma da kamar wuya wai cire wando taka. Yawwa, kuma sai ka saki ranka, ka riƙa mu'amalarka kamar yadda kake da. Insha Allah. Miƙewa MD ya fice bayan gama tsokanarsa cewa mata biyu maganin gobara. Idan wannan ta rufe mishi ƙofa sai ya je wajen waccan. Murmushi kawai Yarima yake masa ba tare da ya ce komai ba. Jinjina kansa Yarima idan ya fahimci MD ba zai taɓa gane karatun ba. Baya jin akwai wasu kalamomi da za su yi tasiri wajen rusunar da Mardiya, balle har ta yasar da makamar yaƙinta. Wasu fayil ya jawo da suke gabansa ya fara duba su. Bai yi nisa ba wayarsa ta soma ruri. Ganin sunan Ammi ya bayyana cikin waya ya sanya ya ajiye biron da ke hannunsa. Dafe goshinsa ya sai yanzu ya tuna bai shiga sashinta ya gaishe ta ba. Sai da kiran ya katse sannan ya bi baya. Afuwan gimbiyar mu. Ban shigo na gaishe ki ba, na yi fitar safe ne zuwa wajen aiki. Ba damuwa, da fatan kana lafiya. Lafiya ƙalau. Ya nake jiyo sautin ajiyar numfashinka?
Da fatan dai kana lafiya. Lafiya ta ƙalau. Ya gidan naka? Ina fatan babu matsala, na san halin Mardiya. Sai da ya ɗan jim kafin ya ce, ki kwantar da hankalinki, komai yana tafiya daidai. Shirin da ta yi ba tare da ta ce komai ba ya sanya tunanin ba ta gamsu da zancen nashi ba. Nasihar da kika yi Mardiya dai da alama ta yi amfani. Ya katse shirin da ta yi. Idan ka dawo aka shigo za mu yi magana. Tana dasa aya ta katse kiran. Zame wayar ya yi, ya ajiye ta yana kallon ta kamar wata hoto. Kiran Gimbiya Asma'u ne ya shigo, bai ɗauka ba sai da ya katse sannan ya ɗauka ya kira ta. Umar, ta kira sunan shi cikin kaurara amo. Kaina a ƙasa gimbiyar mu da girman kujerarki. Ka bar maganar wasa. Me yasa kake son cutar da kanka? Me yasa kai kullum kake son kasancewa cikin ƙunci? Me yasa ba za ka amshi tayin Me yasa ka amshi tayin auren Mardiya? Saboda ba zan iya bijirewa duk zaɓin da Abba ya mini a rayuwa ba. Ba zan iya ba. Ko wata ya muni sha'awar aura ba Mardiya ba, tabbas zan aure ta kuma na zauna da ita a yanda take. Amma Umar, ya yi hanzarin tarar numfashinta. Mu bar maganar nan don bakin alƙalami ya riga ya bushe. Mai afkuwa ta riga da ta afku. Ya kashe wayar ya tashi ya fita saboda kiran sallah azahar da aka soma. Masallaci ya nufa da ke kusa da wajen. Kicibis ya da Safina yayin da yake shigowa cikin reception. Ya sa kai zai wuce ta sha gabansa. Rintsa idonsa ya don haka kawai ya ji ransa yana ɓaci. Matsa ki bani hanya. Kashe murya ta yi tana kaɗa ƙugunta. To ka fara buɗe idonka ka ganni mana. A kubule ya ce, ba na hanya tun kafin na miki rashin mutunci da za ki yi mamaki. Yadda ya zance cikin ƙololuwar ɓacin rai sanya ta saurin matsa ta bashi hanya ya wuce. Kamar iska haka ya wuce. Tsaki ya dinga jerawa har ya zauna ya jingina da kujerarsa yana juyawa a hankali. Muryar Rose mai haɗa shayi da kofi ga dukkan ma'aikata ya tsinkayo tana ɗaukan excuse. Ba tare da ya buɗe idonsa ba da ya lumshe mata alamar da hannunsa akan ta shigo. Ajiye mishi flask ɗin TJ a kan tebur tana yi masa gaisuwar da bai amsa ba har ta fice. Ya daɗe kafin ya buɗe idonsa ya soma zuba shayin yana sha a hankali. Sai a lokacin ya soma tunanin ranar ƙarshe da ya sha shayi a cikin ofis ɗin, wanda shi ya zama abun na ƙarshe da ya shiga cikin cikinsa. A ranar kuma shi ne ranar da ya haɗa shimfiɗa da Amira har mai afkuwa ta afku. Kamar wanda ya tuna wani abu, ya saurin ajiye kofin yana ɗaukar wayar selula da ke kan teburin ya kira reception ya ce a turo masa Rose. Babu jimawa ta shigo, kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa daga gare ta saboda munin shigar da ke jikinsa, wacce ta bayyanar da dukkan ilahirin surar jikinta. Za ki iya tuna ranar ƙarshe da kika kawo mini tea? Eh yallaɓai. Ɗorawa da cewa, waye ya shigo bayan kin kawo? Ɗan jin ta yi kafin ta ce, babu wanda ya shigo. Wani tunani da ya faɗo masa ya sanya sa ɗaga mata hannu alamar ya sallame ta. Tsam ya tashi ya miƙe tsaye yana zagaye cikin ofis ɗin. Ya san babu wanda yake da ƙarfin halin shigo masa ofis kai tsaye yana nan ko baya nan face Safina. Sai dai meye zai sanya ta taɓa mishi shayi? Yanayin da ya tsinci kansa bayan ya isa gida ya koma hakaitowa, kuma yanda ya aikata abun bai taɓa yi ba a cikin rayuwarsa, bai kuma san ta inda zai fara ba. Ƙwaya, ya furta a bayyane. Ya daɗe yana zagayawa kafin ya koma ya ƙara tsiyaye shayin akan wanda ya bari, ya ɗauki kofin ya fita. Ofis ɗin staff ya shiga ya tsaya daidai teburin Safina da ta zauna ta tasa waya a gaba tana latsawa. Barka da hutawa, yayi magana da ta ja hankalinta zuwa gare shi. Ya tsare ta da ido yayin da yake ajiye kofin a gabanta. Kai ne a gabana? Ƙwarai kuwa. Kar ki yi mamaki, na zo saka alkhairin da kika yi min ne. Ta dube shi cikin rashin fahimta. Bai amsa mata ba sai ya zura hannayensa a cikin aljihu yana kallon ragowar ma'aikatan da duk suka zuba musu ido. Ku yi aikinku, ya faɗa yana haɗe fuskarsa, sanin hali da kuma matsayinsa ya sanya kowa ya maida hankalinsa akan aikin da yake. Gyara tsayuwarsa ya da kyau ce, shayin da kika kai mini ofis. Ras gabanta ya yi mummunan faɗuwa tana bin kofin shayin da kallo daga razanar da ta yi.
Kawai ya ishi ya fahimtar da shi ya amsa zargin da yake a kanta. Hello, furucin da ya sanya ta dawowa cikin hayyacinta. Sai dai sam ta gaza daga kai ta kalle shi. Rankwafowa ya sa hannu ya dafe jikin teburin yana fuskantar ta. Godiya ya kamata ne miki dan abin da kika sanya cikin shayin ya ƙara mini kuzari sosai. Ya kuma samar mini da natsuwar farin cikin da ba zan taɓa mantawa ba. Ya ɗage mata ido ɗaya. Na gode. Yana dire zancen ya juya ya fice yana jin wani ɗaci a cikin ransa. Tabbas sai ya koya Safina hankali, sai kuma ya mata iyaka da shigan masa ofis. Duk wata hanyar da zai ta haɗa shi da ita sai ya toshe ta. Sai da ya gabatar da shirinsa ya fito suna tattaunawa da MD yayin da zai shiga motarsa. Sun daɗe sosai kafin su yi sallama ya nufi gida. Yana isa cikin masarautar ya wuce sashin Ammi. Kamar koyaushe zaune take a falo ta amsa sallamar da ya shigo da ita. Ya zauna kusa da ita ya yi mata sannu da wuta ta amsa. Tashi ce ta zauna daga shingiɗewar take tana duban sa. Ka tabbata babu matsala? Gyara kansa ya kai tsaye ce babu, illa iyaka abin da ni da ke muka sani ne. Ba ta so na kuma ba ta ƙaunata. Har yanzu ta kasa karɓar ƙaddarar da ta gilma tsakaninmu.